Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku cikin wannan lokaci a karatun littafin Rai da Ajali, wanda wannan littafi shine ci gaban littafin Tsakiyar Duniya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman inkiya 99 a cikin 100 zan karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. A karatunmu na Tsakiyar Duniya mun tsaya a inda Boka Ruhan ke baiwa su Sahir da Rauda da kuma Zamira labarin Tsakiyar Duniya. Yanzu nan kuwa za mu tashi daga inda muka tsaya. Boka Ruhan ya ci gaba da cewa, za mu yi shiri na tsawon kwanaki 3, sannan za mu ɗauki ɗamara tafiya mai taken Rai da Ajali domin zuwa birnin Sudum. Na kira wannan tafiya Rai da Ajali ne domin tafiya ce na tsawon watanni 3, kuma za mu yi wannan tafiya ce a surƙuƙin daji mai ɗauke da miyagun halittu, aljannu da mutane, har ma da miyagun namun dawa. Sannan kuma na san za mu fuskanci miyagun hare-hare daga Sarauniya Rajima ko Gimbiya Zalhira. Ko da Boka Ruhan ya gama jawabinsa sai Sahir ya ce, za mu tunkari wannan tafiya ko da aljannun duniya da bokayen duniya za su yi dandatso a wannan daji, to fa sai mun isa birnin Sudum domin mu riski Boka Shuraim ya ci gaba da ba mu labari daga inda aka tsaya. Kwanaki 3 sun cika, tawaga ta yi shiri inda shugaba Sajan da dakarunsa suka yi jeri, sannan Gimbiya Salbiya, sai Rauda da Jamila, sannan Boka Ruhan da Sahir a gaba. Suka saki linzamin dawakansu suka ci gaba da tafiya, suka riƙa keta manyan dazuzzuka, ƙoramu da duwatsu. Sai da suka yi tafiyar kwanaki 9 ba tare da sun haɗu da wata matsala ba. A rana ta 10 ne suka isa wata doguwar sahara mai tsananin zafi. Sai da suka yi nisa ga tafiya sai suka ga ƙuran sahara ta yi sama tana wani toroƙo gami da wani ƙara da kururuwa. Cik rundunar su Sahir ta tsaya suka zuba ma guguwar idanu, inda ta ci gaba da wani yunƙuri tana toroƙo. Sahir ya kalli Boka Ruhan ya ce, wannan kuma wace masifa ce ke tunkaro mu? Boka Ruhan ya ce, saƙo ne daga Gimbiya Zalhira, wasu tsafaffun aljannu ne masu haɗari ƙarƙashin jagorancin shugaba Tambutu, shi ma wani masifa ce daga cikin masifun duniya. Ai kafin Sahir ya ƙara wata tambayar sai kawai sai guguwar nan ta yi wani juyi gami da ruri, ta rikiɗe ta zamo wata gagarumin wuta. A tsiyace wannan wuta ta nufo tawagan su Sahir. Nan fa hankalin kowa ya tashi, inda Boka Ruhan ya kwarma ihu ya saɓi karanto wasu dalamusan tsafi. Ya nuna wutan, kawai sai wani dunƙulin wuta ya fito daga cikin wutar ya yo gaba tamkar dutse ya zo da ƙirjin Boka Ruhan. Nan fa sai da Boka Ruhan ya yi sama sannan ya faɗo ƙasa, abin babu kyan gani, domin ilahirin jikinsa ya ƙone sai ɗigar jini yake yi. Tsoro ya kama kowa. A lokacin ne kuma wannan dunƙulen wutan ya siraro daga sama zai faɗo a tsakiyar runduna. Nan fa Sahir ya sama ya nufi curin wutar, Rauda da Jamila suka kwarma ihu. Lokacin da Sahir ya sama ya tunkari wannan dunƙulin wuta sai hankalin Jamila da Rauda ya tashi, shi ko Sahir sai ya riƙa karanto kalaman tsatsuba gami da surkulle. Wani sanda ya bayyana a hannunsa, yana zuwa kusa da wutar ya sa sanda ya daki wutar, take wutar ta tarwatse sai ga wasu aljannu sun zubo a ƙasa matattu. Sahir ya jiro ƙasa ya fuskanci ainihin wutar wanda yake yunƙurin afka ma jama'arsa. Ya nuna wutar da sandar hannunsa, take wutar ta riƙa ruri tana yunƙurin faɗa ma jama'arsa. Amma sai Sahir ya dake ya riƙa karanto waƙoƙin tsatsuba. Wutan na turo shi, shi ma yana tura ta baya da ƙarfin alƙalman sihiri, inda Sahir ya riƙa zubar da gumi tamkar an tsamo shi a teku, inda rigansa ta riƙa yayyagewa, Sahir ya riƙa tankwarewa tamkar zai karye. Tsananin wuya da Sahir ke sha, Jamila da Rauda kuka suka kama, inda a ƙarshe Sahir ya ambaci wasu kalmomin surkulle da ƙarfi. Take ya sama ya baya, haka ita ma wutar ta yi baya ta watse a sararin samaniya. Kawai sai ga jama'ar aljannu na zubowa ƙasa matattu. A ƙarshe aljani ɗaya ne garjeje ya duro ƙasa, tsabar girmansa sai da ƙasa ta yi girgiza. Tabbas girman aljanin ya firgita kowa amma ban da Sahir. Aljanin ya riƙa motsa baki yana sumi-sumi, take dukkan aljanun da suka mutu suka tashi suka shige jikinsa.
Wannan aljanin take ya ƙara girma da tsawo tamkar zai taɓo sama. Jama'an Sahir suka ja da baya. Zamila ta ce da Sahir, "Yaro, ka bi a hankali, wannan ba ƙaramin shaiɗani ba ne." Hatta Boka Ruhan da yake kwance cikin jini sai da ya firgita ya miƙe ya kama hannun Sahir ya ce, "A halin yanzu masifa ta bayyana, zai yi wuya mu kuɓuta a hannun wannan Iblishin." Sahir ya ƙwace hannunsa sannan ya tura Boka Ruhan baya ya ce, "Ka ja baya ka ji da jikinka, amma ka sani rai da ajali abokan gaba ne." Sahir ya ɗaga murya ya ce, "Kuma a yau dole ɗaya ya bar ɗaya." Aljani ya fashe da dariya ya nuna Sahir da hannu ya ce, "Da kyau yaro, lallai kai gadon iyayenka ne, amma ka sani su ma mu ne muka ga bayansu." Aljani ya hangame baki ya buso ma Sahir wata bahaguwar iska mai ɗauke da ciyayi mai ɗauke da iyayi kan nau'in macizai, kunamu da jajayen kiɓau. Sahir ya nuna guguwar ta yi baya ta koma kan aljanin. Aljani ya ga masifa bat ya ɓace, tsulum ya bayyana a fusace. A fusace narkeken aljanin ya bayyana yana gurnani gami da huci, bakinsa na hayaƙi, hancinsa na fidda wuta. Ya kwarara ihu ya kawo ma Sahir duka da hannunsa mai kama da reshen bishiya. Da ƙyar Sahir ya kauce kafin ya ƙara wani yunƙuri aljanin ya damƙi wuyansa ya ɗaga shi sama tsananin masifar zafin shaƙa sai da Sahir ya suma sau uku yana farfaɗowa. Tabbas Sahir na gaɓar mutuwa, ganin haka Zamila ta zare takobi ta soki aljanin a ƙafa, kamar ta sari dutse takobin ta karye, aljanin ya sa ƙafa ya fyaɗe ta, ta baje a ƙasa, ya sa ƙafa ya take ƙirjinta, yana yunƙurin fasa ƙirjinta. Ko da Sahir ya ga aljani na neman halaka shi, shi da ummansa Zamila, ai sai ya kumbura, ya ƙunsa bakinsa ya kurkura ya tsitta ma aljanin yawu a idonsa danƙari wani aiki sai ɗan gado, domin aljanin ji ya yi kamar an soki idonsa da tsinin mashi. Ba shiri ya jefar da Sahir ya ɗaga Zamila gami da kwarara ihu yana tsalle. Sahir ya ruga ya ɗaga Zamila ya miƙa ta ga Rauda sannan ya fuskanci aljanin. Aljani ya kwarara ihu ya daki ƙirjinsa da hannuwansa ya tugo wata ƙatuwar bishiya ya yo kan Sahir. Sahir ya saɓi karanto wasu dalamusan tsafi. Aljanin na dab da faɗa mar sai Sahir ya nuna shi da yatsa, take wani haske daga ƙirjin aljanin. Duk girman aljanin sai da ya sama ya faɗo ƙasa tim tamkar faɗuwar giwa. Aljanin ya yunƙura zai miƙe amma ya makaro, tamkar walƙiya Sahir ya isa gare shi ya sa takobi ya datse kansa. Kan ya yi sama, Sahir ya nuna kan aljanin a sama, kan ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus. Tsabar gajiya a gurin Sahir ya durƙushe a guje, Rauda ta rugo ta rungume shi tana kuka tana cewa, "Kada ka sare, kada ka gajiya ɗana, tabbas bayan wuya sai daɗi." Sai da suka yi kwanaki 9 a wannan guri domin jinyar Sahir, Boka Ruhan da kuma Zamila. A rana ta 10 ayari ya yi gaba, sai da suka shafe kwanaki 40 suna tafiya a dokar daji sannan suka riski wani babban birni mai suna Tunfa. Babbar ƙasa ce wanda take ƙarƙashin ikon wani hatsabibin sarki mai suna Uzaibu. Lokacin da suka shiga birnin sai suka fara nufan kasuwa domin su yi siyayya. Ai suna shiga kasuwa sai suka sha mamaki. Domin sai da suka shiga tsakiyar taron jama'a sai ɗaukacin jama'an da ke wannan kasuwa suka ɓarka ihu suka fidda takubba suka kewaye ayarinsu. Danƙari. Baki ɗaya jama'ar da ke kasuwan suka fidda takubba sannan suka kewaye tawagar su Sahir da sauri su ma suka fidda makamai sannan suka ja daga aka fara hararan juna. Can sai wani badakare murjeje mai ƙiran Samudawa ya fito ya taƙarƙare kwarara ihu sannan ya dubi Sahir ya daka mar tsawa ya ce, "Kai tsinannu, ku sani cewa jayayya da sarauniya Gajima tamkar kuna gayyato ajalinku ne. Lallai ku sani inda kuka dosa ba za ku kai ba, dukkanku za ku riski ajalinku." Ya ɗaga murya ya ce, "Tabbas ɗayanku ba zai rayu ba, kai sakarai." Zamila ta daka mar tsawa ta ce, "Kai wawa ne, ka sani komai nacin ajali tilas yake ƙyale nisan kwana, sannan ka sani wannan lamari ƙaddararre ne daga littafin ƙaddara cewa Sahir da Samar su ne za su tsabtace tsakiyar duniya, su kori zalunci da mugunta." Ta ɗaga murya ta ce, "Na rantse da yarana, duk wanda ya nemi dakatar da su to fa zai mutu a banza." Ta yi tsawa ta ce, "Mazaje, maƙiya sun kewaye mu, Domin ɗaukar rayuwarmu. Shin za mu yadda mu ba su ranmu cikin sauƙi ne? Baki ɗaya mazaje suka amsa da cewa ina, ai faɗuwar maza asarar namiji. Tabbas sai dai ai uwar watsi, wanda zai mutu ya mutu, wanda zai rayu ya rayu. Jamila ta yi murmushi ta kalli dandazon maƙiya ta ce, kai tsinannu, ku shirya karɓar kyautar mutuwa. Ta ɗaga murya ta ce, a fara wasar mutuwa kar. Nan fa mazaje suka tarwatse hagu da dama, gaba da baya, suka afka wa maƙiya. Ho ho, wani ƙazamin yaƙi ne ya sarƙe mai taken takai takai. Tuni aka fara asarar rayuka, gawawwaki suka fara yawaita, jini ya riƙa fantsama danƙari. Sahir ya falle takobi ya riƙa feƙe kawunan maƙiya yana tsarge su tamkar rama. Duk inda ya ratsa sai ka ga mazaje na faɗuwa tamkar guguwan annoba. Sahir ya riƙa tarwatsa maƙiya, wayyo! Shugaba Sajan ya riƙa kai komo yana raba wa maƙiya mutuwa kyauta, baya barin wani kai face ya fille shi. Hakanan baya barin wani tumbi face ya tsarge shi. Danƙari. Yaƙi ya yaƙi, mazaje suka riƙa tura mazaje lahira. A wannan yaƙi Jamila da Rauda sun ba da mamaki, domin a tare suka zara takubba suka riƙa seta maƙiya zuwa jahannama. Shi ko Boka Ruhan da alƙalman tsafi ya riƙa yaƙar maƙiya, inda ya riƙa feshin wuta yana ƙone maƙiya. Baki ɗaya birnin Tumfa ya ɗauki rawa tamkar birnin zai kife. Rai da ajali ne ake gogawa, ƙarfe da ƙarfe, dantse da dantse. Tamkar za a kifar da birnin Tumfa saboda kai ruwa rana da ake yi. Tuni an lalata komai na kasuwa, inda rumfunan kasuwa baki ɗaya suka ƙone ƙurmus. Kayya! Ko da aka ɗauki tsawon sa'a 5 ana goga yaƙi, sai tawagar dakarun tsakiyar duniya suka raina kansu, domin an musu mummunan ɓarna, an kashe fiye da kaso 8 a cikin 10. Ai ganin haka garkeken aljanin shugaban wannan tawaga ya kwarma ihu, ya yi wani girgiza, take zama wani shirgegen dabba mummuna. Ai hakan na faruwa sai su ma ɗaukacin dakarunsa suka yi girgiza suka koma siffar wannan mummunan dabban. Suka afka wa dakarun su Sahir, inda suka keta cikin mazaje da wani ƙaho mai tsini da yake goshinsu. Kwata-kwata dabbobin ba sa jin sara ko suka, sannan ko da me ka dake su sai sun shanye. Nan fa suka shiga ɓarna tamkar guguwan annoba, make mazaje suke suna takewa. Kai, ai ko da Sahir ya ga inda dabbobin ke hallaka jama'arsu sai ya ƙwalla ihu ya ce da jama'arsa, ku janye, take suka ja da baya. Tsinannun dabbobin suka yi sahu suna wani gurnani. Sahir ya sha gabansu ya daka musu tsawa ya ce, kai tsinannu la'anannu, ku sani kun zo iyaka, domin yanzu za ku riski ajalinku. Dabbobin suka yi wani ruri suka yi kan Sahir a guje har suna feshin wuta. Shi kwa Sahir sai ya saɓi karanto wasu da lamusan tsatsuba. Shaura ƙiris su faɗa masa, ya dunƙule tafukan hannayensa ya nuna su da dungulmin tare da ware su. Ai nan da nan kawai sai wata ƙaƙƙarfan guguwa ta tashi ta afkawa tsinannun dabbobin nan, ta riƙa ɗaukan su tana fatali da su, inda ta yi sama da dabba, in dai ta yi sama da dabba sai ka ga ya dawo siffansa na asali yana kurma ihu. Amma sai iskan nan ta maka shi da itaciya ko dutse ko wani ƙaƙƙarfan gini ya dagargaje. Cikin daƙiƙa 60 guguwar ta yi kace-kace da su, inda ya rage shaura na keken dabbar. Ya shammaci Sahir ya sunkuci Jamila, kawai sai ya yi fiffike ya tashi sama. Rauda ta ƙwalla ihu gami da kiran sunan Sahir. A tsorace ya waigo ta mai umarni da abin da ke faruwa, ya hangi shaiɗanin na ƙulewa gajimare. Kawai Sahir ya saɓi karanto waƙoƙin tsatsuba wani Iblishin, take wani haske mai ƙarfi ya fita a hannunsa tamkar walƙiya ya sama. Shaiɗanin na dab da ɓacewa sai hasken ya riske shi, ya kewaya shi, Iblishi ya kasa motsawa, ya riƙa wuƙi-wuƙi a sama. To jama'a, za mu dakata a nan a cikin littafin Rai da Ajali. Ci gaban littafin Tsakiyar Duniya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shari'u Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa samun dukkan littattafanmu da ma wasu shirye-shiryenmu idan muka ɗora. Sannan kada a manta 'yan uwa da abokan arziki, a A shirin mana wannan littafi, ko in ce wannan shiri, zuwa ga group group na Facebook da na WhatsApp, domin hakan shine kaɗai taimakon da za ku iya yi mana. Mun bar ku lafiya.